Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu shirin da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka, wadda a duk mako muke gayyato manya-manyan baki. Kamar yadda kuka san, hadafin shirin shine yana tattaunawa ne da fitattun mutane waɗanda suke da tasiri ƙwarai a cikin wannan tarayya ta ta Najeriya, wa'ana waɗanda suka yi gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban, wadda kamar kowane mako mukan gayyato ire-iren waɗannan mutane, wadda a yau Allah Maɗaukin Sarki ya sa mun yi babban kamu, wadda muka kamo ɗan sarki, jikan sarki, kuma ƙanin sarki, kuma galadima mai ci a yanzu haka na garin Kazaure, wato shine Injiniya Suleimanu Husaini Adamu, wadda ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa cikin shirin Daga Taurarin Mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ranka ya daɗe, ni da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum. Na farko dai, an haife ni a ranar Juma'a 19 ga watan Afrilu na 1963. A yanzu kamar yana da shekara 58 da rabi. A lissafin hijira kuma na ɗan ɗora shekara 60 da 'yan kai.
Allah. Alhamdulillah.
An haife ni a Kaduna. A lokacin mahaifina yana ma'aikacin gwamnati a gwamnatin jihar Arewa, ma'aikatar ilimi, a ƙarƙashin Alhaji Isa Kaita, Wazirin Katsina, wanda yake shine minista a lokacin.
Haka.
To, muna nan aka kafa sabuwar jiha ta Kano a 1968.
Haka.
Wanda a lokacin ne muka dawo Kano da aiki, tunda an fasa gwamnatin arewacin, gwamnatin Arewa da aka sani a lokacin.
Haka.
An yi jihohi shida a Arewa. Saboda haka muka dawo muka samu kanmu a cikin gwamnatin Kano. To muka dawo Kano a shekara ta 1969 na fara makaranta ta firamare.
Haka.
A nan Kano, makaranta ce mata Magwan Primary School. 72 sai na koma, aka maida ni makarantar kwana a Kaduna wanda ake ce mata Capital School Kaduna. To nan na yi jarabawa ta kuma entrance a 1974, kuma na samu damar shiga babban kwalejin tarayya ta wanda ake cewa turanci Federal Government College ta Kano, inda na yi shekara 5, daga aji 1 zuwa aji 5. Daga nan a 1979 na tafi Jami'ar Ahmadu Bello. Akwai makaranta ta share fagen shiga jami'a wadda ita ma a nan Samaru take, ana ce mata School of Basic Studies, SBS, na shekara 1. Sannan na samu damar shiga ita jami'ar a fannin abin wato cibiyar horar da injiniyoyi, Faculty of Engineering, wanda na fita na samu shaidar digiri a shekara ta 1984, mai daraja ta 2 da 1, 2.21. Kuma alhamdulillah ni ne zakara a wannan shekara, wanda ni na anshe babban farashi na ɗalibin da ya fi Gwarzo a wannan shekara, alhamdulillah.
gwarzon shekara.
To daga nan na yi aikin bautawa ƙasa. Bayan na gama aikin bautawa ƙasa, lokacin aiki ba wahala gare shi ba. Nan da nan na samu aiki a hukumar raya birnin tarayya Abuja, wato Federal Capital Development Authority. Na zo na fara aiki, bayan wata 2 sai na ga ma ni aikin dai bai gamshe ni yadda nake so ba, saboda a lokacin duk Turawa ne yawanci suke aiki. Mu dai kawai namu kasan kamar kusan kallo ne. Sai na ga a lokacin kamar ni ina da niyyar, ina da zuma in samu in ƙware akan harkar injiniya, abin da na karanta na injiniya, amma ban ga alama hakan za ta yiwu a nan ba.
Ba a baka dama.
Eh, so ana ɗaukar mu kawai sababbin injiniyoyi. Saboda haka bayan wata 2 sai na aje aiki. A nan sai na koma hukumar da aka fi sani da cewa RECA a Kano.
To, gidan ruwa kenan.
Gidan ruwa, RECA gidan ruwa. To nan na shekara 7 kuma na samu horo sosai na injiniya yadda nake so. To ba farkon alaƙata da harkar albarkacin ruwa kenan.
Ina nan bayan na shekara 5, Allah ya taimake ni a wannan tsakanin wani lokacin, tunda na yi aiki ƙarƙashin manya-manyan injiniyoyi, sai na samu na yi jarabawa wadda ake bayarwa ta lasin na injiniya wanda za ka iya zaman kanka.
To.
Ina samun wannan sai na tafi Jami'ar Ahmadu Bello, na koma in ƙara digiri na biyu. Na je na fara course na, na gama, na yi jarabawa da kome da kome. To sai na yi rashin sa'a, wani malami wanda ya wahalar da ni wajen harkar, tunda in ka gama jarabawa kai karatu, akwai kuma abin da ake kira dissertation, wato za ka ɗan yi littafi na bincike da ka fito da wata shawara ko wani sabon salo a kan abin da ya shafi wannan abin da ka karanta.
Sabon abu, eh. Ɓangaren naka.
To ya ta ɓata mun lokaci dai, ban samu ba mai daidaita a kan a me ma zan yi binciken ba. So na ga wannan sai na haƙura kawai ma, na ce na ma haƙura da karatun. Na dawo da ni da wasu abokaina sai muka kafa kamfani na mai zaman kanshi wanda za mu dinga harkar tsare-tsaren injiniya da kuma harkar kula da ayyuka, wato consultancy.
Haka.
Muka kafa wannan kamfani. So a shekara ta 1992 sai na miƙa takardata, na ce na yi ritaya daga aikin gwamnati.
To, daga Reka ɗin kenan.
Daga Rekan gaba ɗaya. Sai na koma Kaduna, muka kafa ofis ɗinmu a Kaduna, muka fara mu ma gwagwarmaya dai da sauran abun.
To.
To alhamdulillah, Allah ya taimake mu da addu'a da kuma ƙwazon mu da kuma wasu bayin Allah wanda suka ga cewa muna da hazaƙa, suna so su taimaka ma masu son su ga yara ko matasa suna ƙoƙari. Duk dai aka tallafa mana, muka samu muka kafa kamfanin nan yayi ƙarfi. Muka ɗauki ma'aikata, muna ayyukan hanya, muna ayyukan gine-gine, muna ayyukan ruwa, tsare-tsaren ruwa da sauransu. Duk da dai har da su harkar lantarki, abubuwa dai da yawa da suka shafi harkar injiniyoyi.
To. Haka, tunda an haɗa kai.
Yauwa. To muna cikin wannan sai gwamnatin Janar Sani Abacha sai ta kafa hukumar rayar man fetur. Aka ba shugaba Muhammadu Buhari shugaban wannan ma'aikata. To shi kuma sai a nashi tunanin ya ga cewa ya dace lalle, saboda alhakin aikin da aka ba shi dole ya aiki da ƙwararru. Saboda haka sai ya ɗebo wasu ƙwararru ya ba su aiki. Su kuma ƙwararrun nan su ma sai suka neme mu suka ce saboda kamfaninmu ya fara tashi, ya fara suna, sun ga irin ayyukan da muke, suka ce to mu zo mu haɗa gwiwa da su.
Kyau.
Mu zo mu taimaka musu a yi wannan aiki na PTF. To saboda haka wannan ya sa na dawo nan Abuja, na zo na yi kamar shekara 5, wanda muka yi ta tsare-tsaren ayyuka da duba ayyukan da suka shafi harkar ruwan da harkar hanyoyi da harkar gyara makarantu da asibitoci da sayen littattafai, abubuwa da yawa wanda ma ba fannina ba ne, sai na samu kaina cikinsu. To alhamdulillah, da gwamnatin siyasa ta zo, kasan aka rushe wannan hukuma.
Haka.
Sai na sake komawa Kaduna. Da na koma Kaduna kuma sai ya zama na abokan aikina suka ce to ne in karɓi riƙe rigamar wannan kamfani, wanda na ci gaba da riƙe shi, muka ci gaba da ayyuka iri-iri a jihohi da gwamnatin tarayya, har Allah ya kai mu shekara ta 2015 da shugaba Muhammadu Buhari ya ci zaɓe. A wannan tsakani duk sanda ya fito neman zaɓuɓɓukan da aka yi na baya da wanda bai nasara ba, nakan bar aiki in lokacin kamfen ya yi, in ɗan aje aiki mu zo mu taimaka masa. A yi wata 2, wata 3 ana kamfen, a yi zaɓe, bayan an gama harkar kotu, to mu haƙura dai da abin da Allah ya yi, sai kuma mu koma mu ci gaba da sana'armu. Sannan kuma har aka sanda ya zo ya kafa jam'iyya tashi ta kanshi, wato CPC, na tsaya na yi takarar mataimakin shugaban wannan jam'iyya na shiyar Arewa maso yamma, wato Northwest National Vice Chairman, da kuma na yi nasara a lokacin. To ina aiki na sana'ata kuma ina wannan harkar siyasa ta CPC, har Allah ya sa aka zo aka kafa, aka haɗu da sauran jam'iyyu su ACN da sauransu, aka kafa APC, aka yi zaɓe, Allah ya ba da nasara.
Harkar Haka.
To kuma ana cikin wannan shugaba Muhammadu Buhari ya ga ya dace da ni, na dace da ya bani wannan muƙami. Aka kira ni aka bani wannan muƙami, kuma ya kawo ni ma'aikatar albarkatun ruwa, saboda ko ya san dama ko can lokacin da muke aikin a lokacin PTF da yawanci wannan ɓangaren ne shine na fi ba da ƙarfi.
Ɓangaren
To shine ya bani wannan muƙami. Alhamdulillahi, a Shekara ta 1999, hukumar, wato abin da ƙungiyar mu ta injiniyoyi suka bani daraja ta fellow.
To.
Kafin sannan kuma a shekara ta 1998, a lokacin Allah ya wa mahaifina rasuwa, yana sarkin Kazaure a watan Oktoba. To kuma Allah ya sa yayana wanda sarki shine a kai yanzu ya zama sarki. To sarautar da mahaifinmu ya fara yi ta Ɗan Buram, daman da ya zama sarki ya bashi, shi kuma da Allah ya sa ya hau sarauta ni ma sai ya naɗa ni Ɗan Buram a watan 12 na shekara ta 1998, kuma aka bani matsayin ɗan majalisa a majalisar masarautar Kazaure.
Allah. To.
To ina dai da wannan hular ita ma Allah ya kai ga kuma a ƙarshen wannan shekara da ta wuce, mai martaba sarkin Kazaure kuma ya ƙara ɗaga darajar sarautata, ya naɗa ni Galadiman Kazaure.
Ta sarauta. Alhamdulillah.
To saboda haka yanzu ina nan dai da aka sake zaɓe na alif tara da shekara ta 2019, shugaba Muhammadu Buhari ya sake dawo da ni kuma ya sake ajiye ni a wannan ma'aikata ta albarkatun ruwa. To a taƙaice dai ɗan tarihi na kenan. Ina da mata da 'ya'ya huɗu, wanda kuma alhamdulillah dukansu su ma sun yi university sun gama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah.
To masu kallon mu da sauraron mu, takaitaccen tarihin mai girma ministan ruwa da albarkatun ƙasa kenan, wadda dama dai kamar yadda kuka sani shiri ne da yake tattaunawa da su magabatan ko kuma waɗanda suka jajirce suke ayyuka don al'umma. To wannan wato wani abu ne wanda lalle kan abin lura ne a ciki, saboda za a duba a ga abin da ya koyo ne, kuma akasari yawancin mutane, musamman mutanen da ba su shiga cikin waɗanda suka jajirce suka yi irin waɗannan gwagwarmaya ko kuma 'ya'yan wasu masu faɗa da masu hannu da shuni ko masu faɗa a ji a ƙasa ba, sukan ga kamar cewar ai 'ya'yan manya ma ba sa ma karatu, ko kuma in suka je makarantun ma ba karatu suke ba ko makamancin haka. To gashi mai girma minista dai ya bayyana mana cewar shi ne ma ya zo na ɗaya, shi ne ya zama gwarzon shekara saboda ya fita da sakamako mai kyau wanda a shekarar babu kamar sa. Kuma idan aka duba a harkar wannan abin nan ma'aikata da aka bashi, waje ne inda ya dace ya cancanta, domin shi dama sana'ar kenan, aikin kenan tun farko. To ba da ɓata lokaci ba dai, ranka ya daɗe, kamar yadda ka fi kowa sani, ruwa na da matuƙar tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Ta ina ka fara a lokacin da aka ɗora ka akan wannan kujera ta ko aka baka wannan muƙami na ministan ruwa da albarkatun ƙasa?
To alhamdulillah, ni dama wato aikin da muka yi na harkar PTF ya ƙara wato buɗa mun ƙwaƙwalwa akan cewa duk abin da za ka yi to ka tsaya ka tsara shi tukuna. Sannan cikin tarihi na abin da ban faɗa ba shine a shekara ta 2004, wannan masters program da ban gama ba, na je Ingila, na je na yi abun nan, na sake digiri na biyu akan project management, wato kula yadda ake kula da manya manyan ayyuka.
Eh.
To saboda haka da na zo wannan wato experience ɗin ko ƙwarewar da na ɗauko ita zo na zo na fara sa akan aikin.
Allah.
Na zo da na tara ma'aikata na ce musu to ni aiki na zo in yi a nan wurin. Saboda haka kuma na san harkar wato tafi da aikin gwamnati wato civil service akwai saƙarƙiya da yawa, ƙa'idoji da sauransu. Na ce to ni ba haka zan yi tafi da aikina ba. Ina son tafi da shi kamar yadda muka saba a site. In muka je site muna duba aiki kawai oya oya kawai haka, haka za mu yi abubuwa, amma kuma sai mun tsara aikinmu da farko.
Lalle. To haka.
Saboda haka sati biyu bayan mun shigo muka wani kira taro na manya manya duk wasu manyan ƙwararru akan harkar albarkatun ruwa na ƙasar nan, muka taru muka yi muhawara. Me muka aka fahimtar da ni meye matsalar ma ita wannan wato shiyya ta harkar albarkatun ruwa a ƙasar, wane matsaloli ne. Bayan mun yi nazari akan wannan, saboda haka sai muka fito da taswira. Ce to ga abin da za mu yi.
Haka.
To bambancin taswirar mu da saura shine za ga wasu sun yi taswira ta shekara 4 ko shekara 2 ko shekara 5. Da muka tashi mu sai muka yi ta shekara 15.
To wai.
Saboda ita harkar ruwa Ka ga wasu madatsun ruwa in ka fara su yanzu, saboda girman aikin da za ga an shekara 7, 8, 9 ma ba a gama ba. Saboda haka duk abin da za mu yi, akwai mun yi la'akari da cewa za mu fara wasu abubuwa amma ba za mu iya gama su ko da shekara 8 na gwamnati cikin wannan gwamnati ba. Saboda haka mu ɗauki wato lokaci da za mu kalli abubuwa, yadda za a tsara abubuwa, yadda kuma koma ni na bar wannan ma'aikata, wani ministan ya zo zai zo zai tadda tsari a wurin wanda zai ɗora a kai ne ya tafi haka.
To Allah ya bashi ikon yin hakan iya
To amin ya rabbi. To saboda haka sai muka yi tsari, muka duba, sai muka fito da wato abubuwa kamar guda shida ko bakwai. Na farko muka ce duk wasu kundaye da wasu manufofi, wato policy da suke ƙasa da ba a gabatar da su ba, da kamar hadda kamar shirin sabuwar doka ta albarkacin ruwa, muka ce to za mu gabatar da wannan. Na biyu muka ce duk ayyukan da aka fara mu ba za mu shiga sabon aiki ba haka nan gadan-gadan. Za mu mai da hankali kan ayyukan da muka zo muka tarar wanda ko an tsai da su ko kuma ba a gama su, wanda muka san suna da muhimmanci ga jama'a. To za mu ɗebi iya abin da za mu iya, za mu mai da hankali a kansu, za mu yi ƙoƙari mu kammala su. Na uku muka ce za mu inganta hukumomin raya kogunanmu. Na huɗu, shi ita kanta ministry ɗin da ma'aikatan da department department shiyoyi na ma'aikatar, za mu gyara yadda salon ayyukansu, a inganta su, kuma ya zamana an ba ma'aikata, wato an ƙara musu ƙarfin gwiwa yadda za su yi aikinsu, kuma mu canja musu fasali, wato tunani yadda za su dinga ayyukansu yadda zamani ya tanada, ba kamar yadda aka saba kawai ana abu ruwa kara zube ba.
Kara zube.
To sannan muka ce wasu ayyukan mun lura cewa matsalar rashin kuɗi ne ya sa ba a yi su ba. To za mu fito da sababbin dabaru na yadda za a samu kuɗi wanda za a iya kammala wa'annan ayyuka. Sannan muka ɗauki cewa noman rani, za mu yi sabuwar tsari na noman rani wanda za a ƙara inganta shi ma. Shi kanshi muka yi mishi taswirar shi daban ta shekara 15. Sannan muka ce to harka kuma da ta shafi albarkatun ruwa da suka ratsa ƙasashe, kamar yadda in ka ga kogin Niger da na Benue, ka ga ai ba cikin ƙasar nan suka fara ba. To duk ayyuka al'amuran da suka shafi wannan harkar da ta shafi ruwan ko wannan manyan koguna da irin su tafkin Chadi, to su ma za mu mai da hankali a kansu. To alhamdulillah a kan wannan kuma muke tafiya har yanzu.
Alhamdulillah.
Mm.
To ranka ya daɗe, gwamnatin tarayya ta yana ta ƙoƙarin haɓaka aikin noma, wanda kusan muna ga kamar ma shi ya sa ta rufe iyakokin tarayyar Najeriya da maƙota saboda harkar noman ya haɓaka. Su a yi noman sannan kuma manoman su amfana, domin kamar yadda kowa ya sani, idan aka buɗe ƙofofin sakaka to darajan amfanin gonan ba zai kai yadda ake buƙata ba su amfana.
Mm.
Kuma gashi an ce ana so a yi, har ma ana ta abin nan maganar cewar ana so lalle ƙasar ta zama tana iya ci da kanta da kanta.
Mm.
To wani ƙoƙari kuke yi na kamar gyara madatsun ruwa a wannan ƙasa saboda wannan abun ya haɓaka, ya zama na rani da damana ana yin wannan noman domin al'umma ta amfana gabaki ɗaya?
Mm. To dama na gaya maka na ce akwai tsari da muka yi na noman rani.
Haka.
To noman rani nan kuma yana tafiya da madatsar ruwan nan. Don musamman abin da ya sa aka yi madatsar ruwan nan saboda noman rani ne yawanci.
Haka.
To amma abin da yake faruwa, wato gwamnatin tarayya, gwamnatoci da baya da yawa da suka shuɗe sun yi manya manyan madatsar ruwa, kuma har yanzu muna yi. Ni kaina da na zo na tadda kamar guda 37 kwangilolinsu ana yi, wanda muka tsintsinci abin da za mu ga mun gama kamar guda ko 12 ne yanzu a cikinsu. To, ita madatsar ruwa kamar yadda Allah ya busa mana rai, haka ita ma tana da iyaranta.
Mm. To.
Za ga madatsar ruwa ya danganta da yanayin wurin da ƙarfin ruwan saman da ake ko kuma kogunan da suke kawo ruwan da ƙasar da take wurin da sauransu.
To.
Ana iya ƙiyasi su wanda suke tsarawa suke wato design ake tsara noma madatsar ruwa. Za ga wata ana ce maka bayan shekara 50 ta tashi daga aiki, wata shekara 100, akwai mai shekara 1000 ma, dubunnai. To ya danganta da yanayin wurin.
Yadda aka tsara.
To yauwa, to kuma ya danganta da yanayin abin da saboda za ka yi amfani da yanayin wurin ne da kuma yanayin ruwan sama da sauransu da rana da waye, yauwa, kai ka tsara.
Mm. Haka to. Da yake shigowa to.
To yawancin madatsun ruwa na arewa suke.
Haka.
Muna da matsalar kwararowar hamada. Muna da matsalar zafin rana da yake ruwa yana ɗauke ruwa daga abin daga baki sama. Duk ruwan sama ai duk dai na tafki ne da na teku shine yake sama kuma ya je ruwa ya sake dawowa.
Ya dawo to.
To saboda haka akwai wannan matsalar. Sannan babban matsalar mu a arewan nan shine duk an sassare itatuwa. Saboda haka ana samun zaizayar ƙasa. Duk sanda aka yi ruwa, duk in ka duba kogunan mu za ka ga duk yashi da sauransu. Kogunan nan su suke kai ruwan nan madatsar ruwa. To saboda haka idan mutane sai su ce wai ba a yashe kogi ba, to ya ba a yashe madatsar ruwa ba, dam ba.
Dam ba. Eh.
Madatsar ruwa ba kamar rijiya take ba.
To.
Yashe madatsar ruwa wani lokaci in kai lissafin kuɗin da za ka kashe wajen yashe wannan madatsar ruwa, gara ma ka nemi wani wuri ka je ka sake gina wata madatsar ruwa. To saboda haka idan an yi tsari an ce madatsar ruwa shekara 50, to yawancinsu sun kai shekara 50 ɗin na wasu. Saboda haka a kimiyyance kuma a zahiri za a ga wato sun tsufa sun abin nan. To sai kuma su zo ma dama in suka tsufa irin wannan, ko a cille wurin ruwan ya gudu ya tafi in ba a tara ruwa da yawa da zai ɓanna a ƙasa ba, ko kuma a mai da shi wajen shaƙatawa ko wajen kiwon kifi da sauransu. To gwamnatin tarayya ta yi madatsun ruwan nan a tsari wasu an yi, an zo daga baya an faɗaɗa, an buɗa su, an yi har abubuwan noman rani, filayen noman rani. Wasu su an bar su jihohi su su yi. Gwamnatin tarayya ta yi musu madatsar ruwan jihohin su kuma ana so su je su yi wannan magudanan ruwa na noman rani. To ba su yi ba shekara da shekaru 30, 40, 50 sun bar wurin haka. Da yawan madatsar ruwan nan ma an yi su kuma don gwamnatocin jihohi su je su sa injina su tace ruwan su raba mutane, su ba mutane ruwa su sha. Ba aikin gwamnatin tarayya ba ne kowane gari kowane ƙauye a Najeriya a ce ita ce take ba da ruwan sha. Shi yasa gwamnatin tarayya ba ta da gidan ruwa. Har haƙƙi ne na gwamnatocin jihohi. To su ma ba su yi aikinsu ba shekarun bayan nan abin nan. To saboda haka yana da wahala a ce za a yashe dam. In ƙaramin dam ne wanda yake ba shanu ruwa da sauransu, dabbobi ruwa, za ka iya cewa za ka ɗan yashe shi. Amma ka sauƙi dam kamar Tiga a Kano ko ka ce ko Challawa Gorge ka ce za ka yashe shi, yawwa.
Lallai kam. Da gari guda ne shi ma.
To na ɗaya za ka biya kuɗi a haƙe ƙasan nan. Sannan na biyu, ƙasan nan ba za ka iya ka ɗebe ta ka zube ta a gefen tafkin nan ba, saboda gobe aka yi ruwa ƙasan nan komawa za ta yi cikin tafki. So an yi aikin baban giwa kenan.
Sai an kwashe.
Saboda haka sai an kwashe ta a motoci. To trip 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 ma na tifa dubu nawa za ka yi ka ɗebe ƙasar? Ina za ka kai ta ka zuba ta? Gonan wani za ka je ka kai ta? In sai ka sai abin da so abin da wato hekta nawa ma dubu nawa za ka ɗauka ta hekta inda za ka je ka zuba wannan ƙasar da ka yashe. Sannan ita ƙasar inda ka je abin da ba za ta gurɓata wannan ƙasar da take wurin ba.
Komai zai iya faruwa.
To yawwa, to akwai matsaloli da yawa na yashe abin nan. Saboda haka mafi kyau shine idan dam ya fara cika akwai dabarun da za a yi. Idan ana noman rake ne a wurin ko noman shinkafa da suke buƙatar ruwa da yawa, to sai a rage wannan abun nan. Sai a koma a nemo abubuwan da basa shan ruwa da yawa sai a fara noma abun nan. Ko kuma a samu irin noman nan da ake na wanda ruwa ke ɗiga, wato drip irrigation. Yanda za a rage amfani dai da ruwan ya ci gaba dai da biyan buƙata, amma dai an rage wato buƙatar ruwan ta ragu. So shine kawai maganin irin wannan abu. Amma a ce a yashe dam gaskiya abu ne mai wahala ƙwarai da gaske.
Ka san ko lallai mutane kam da yawa suna ta ƙorafin cewar gwamnatoci ba su cika damuwa da yasan dam ba, amma na tabbatar masu kallo yanzu sun ji wannan bayanan da kai kuma tabbas za su gamsu, domin ko ni dai yanzu haka na gamsu, don a da ina ta zarge-zarge cewar to me yasa ne mu gwamnatocinmu ba sa ƙoƙarin yashe dama-daman da muke da su don ci gaba kaza da kaza. Ai ta dai maganganu haka na barkatai haka.
In dai yashe magudanar ruwan ne kamar kanal kanal na noman rani, wannan abu ne mai sauƙi.
Mm, haka.
Amma shi kanshi tafkin gaskiya ba abu ne wanda yawwa, yawwa, aha, yawwa,
Wancan dai, eh, ai gashi ka ba da misalai da yawa kuma ba zai ma yiwu ba gaskiya. Tsadan watakila sai ya fi gwanda ma a toni sabo kamar yadda ka ce.
yawwa, yawwa. Mafi kyau shine wannan tsari da shugaban ƙasa ya kawo na a koma shuka itatuwa.
Haka. To.
To yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan muka mai da hankali kan shuka itatuwa, abin nan za su taimaka wajen rage zaizayar ƙasa.
Haka. To.
Don jijiyoyin suna riƙe saiwa, bishiyoyi suna riƙe ƙasa. Saboda ko an yi ruwa ba za ga rairai ko ƙasa tana ta zaizaya, tana tafiya, tana shiga magudanan ruwan ba.
Sannan kuma zai rage ma zafin ranar da yake tsotsar ruwan shi ma.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To, ranka ya daɗe, mutanen ƙauye a yawancin lokuta su kam suna kokawa ƙwarai da gaske. Wannan kuma abu ne wanda yana da asali don tun ba jiya ba, ba na yau ba ne. Wani ƙoƙari ku kuke a gwamnatinku na cewar kamar su ma dai an yi tafiyar nan da su, ma'ana suna samun ruwa mai inganci, mai kyau, mai tsafta suna sha?
To alhamdulillah, lokacin da muka zo wannan gwamnati, alƙaluma sun nuna cewa kashi 50% na mutanen karkara ba sa samun ingantaccen ruwan sha. Kuma gaba ɗaya ƙasar kashi 68% ne na mutanen ƙasar nan suke samun ingantaccen ruwan sha. To saboda haka a cikin wannan muhawara da muka yi ta farkon shigowa ta wannan abun aiki, sai muka ce to mu wannan gwamnati wane dabaru za mu fito da su na inganta ruwan sha a ƙanana a karkara. To kamar yadda na gaya maka da farko, tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da ikon ba alhakin ba da ruwan sha ga jama'a ko na birni ko na ƙauye a kan gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, ba a kan gwamnatin tarayya yake ba, hurumin gwamnatin tarayya ba ne.
To,
Duk abin da gwamnatin tarayya take tallafi ne take bayarwa. Inda kawai yake hurumin gwamnatin tarayya sai birnin tarayya Abuja. Shi ne kaɗai.
to,
Shi ya sa duk inda ka je ba za ka ga Federal Water Board ba.
Haka gaskiya ne. Sai dai state water board, gaskiya ne wannan.
Ba gidan ruwa ne sai dai State Water Board. Yauwa. Saboda haka kullum mutane sai su gani su ce minista ba ruwa, ba mu da, sai in ce ku tambayi gwamnan ku ko ku tambayi chairman ɗin ƙaramar hukuma.
Allah sarki, ba haƙƙinku ba ne.
Amma gwamnatin tarayya takan tallafa saboda kamar yadda take tallafa ta wasu fannoni na ilimi da harkar lafiya, to haka ma a harkar albarkatun ruwa tana taimakawa.
To,
To saboda haka sai muka fito da sabon tsari wanda muke ce mishi PWASH, Partnership for Expanded Water Sanitation and Hygiene. A Hausa wato haɗin gwiwa na inganta ruwan sha da tsafta. Kuma shi wannan tsari mun yi shi ne kawai don karkara, don jama'a mutanen ƙauye.
to,
Amma abin da muka ce, gwamnatin tarayya ba za ta ɗebi kuɗi kawai ta zo ta zuba kuɗi ta yi wannan aiki ba.
Haka.
Kan shi kenan mu tafi, saboda a shekarun baya, gwamnatocin baya, gwamnatin tarayya ta sha yin gidajen ruwa ko ta ba da ruwa a ƙauye. A zo ma su kansu jama'a ba za su riƙe wurin ba, su gadin wurin ma ba za su yi ba.
To,
Sau sai ka ji an ce a zo a yi biki a buɗe gidan ruwa, a kafa mutane rijiyar burtsatse da sola da kome a miƙa musu. In ka dawo wata 2 wata 3 sai ka ji an ce an sace somo ko an sace sola.
Kaga ba ma iya kula da shi ba.
To kula ma da shi ba a yi. In kuma abu ya lalace, akwai ƙananan hukumomi suna da hukumar ba da ruwan sha ta ƙananan hukumomi ta karkara. Ɗan gyaran da za a yi musu suma ko nasu gyaran suma ba za su yi ba. To saboda haka sai muka ce gwamnatin tarayya ba za ta ci gaba da ɓarnar kuɗi a zo a yi abu a gaje sannan wani ya je sace ko kuma a bar mu da su, kuma mutane da ai ya lalace sai su koma tafkin su, ba za su ba su ganin cewa su zauna ma ko su haɗa kuɗi ma tsakaninsu, su haɗa kuɗi wanda za su iya su samu a yi musu gyaran nan, saboda dan su da iyalansu an rage musu wahala, ba sa ganin wannan abu ne.
Sai dai su jira,
Sun mutane suna jiran gwamnati sai ta zo ta yi musu.
sai dai su jira gwamnati.
Sai muka ce to wannan tsarin haɗin gwiwa ne. Gwamnatin tarayya za ta ba da nata kashi 50 ko kashi 40, gwamnatin jiha za ta ba da kashi kaza, ƙaramin hukuma za ta ba da kashi kaza, su kansu al'ummar da za a ba ruwan za su ba da kashi kaza. Amma yawanci al'umma ba kuɗi muke cewa su bayar ba mu. Sai mu ce in ana buƙatar leburori da za a yi aiki su haɗa su kawo ko su haɗa gayya a zo a yi, ko kuma at least dai ko ba kome in an gama su haɗa 'yar ƙungiya ta masu amfani da ruwa su yi mai asusu da sauransu, su dinga ɗan tara kuɗi tsakaninsu saboda gyare-gyare, 'yan ƙananan gyare-gyare wanda za su yi da kansu.
Haka. Saboda gyara.
To wannan tsarin a shekara ta 2016 muka ƙaddamar da shi. Yanzu muna aiki da jihohi 12. Akwai jihohi guda bakwai da muka ƙara kai. Kamar su wannan jihohi mun fara da su, da mun yi aikin gwaji a tsakanin jihar Kano da jihar Ogun, wanda tsakanin wannan jihohin biyu mun yi rijiyoyi ko mun gyara rijiyoyi fiye da 750 a ƙauyuka. To bayan mun yi wannan gwajin muka sake wa abin kwaskwarima, Muka zo yanzu muna aiki da jihohi 12, kusan an gama. Yanda muke yi, sai muka ce jiha a wannan tsarin na farko, jihohin da muke amfani da su, sai mu ce to gwamnatin jiha ku ɗauki local government guda biyu, ƙananan hukumomi guda biyu, ku ba mu guda biyu, su za su zaɓa.
To.
Su ba mu biyu, su ce su kuma za su riƙe biyu. A cikin wannan ƙananan hukumomi sai mu ce to ku zaɓi duk inda aka fi samun matsalar ruwa. Mu gwamnatin tarayya za mu je mu yi namu rijiyoyin, amma kuma sai kun yi naku.
To.
Idan ba ku sa kuɗin ku ba, mu ma ba za mu sa kuɗin mu ba.
Dole ya haɗaka.
Sai dai dole a yi haka.
Haka.
Saboda in ba haka ba, wasu jihohin sai mu zo mu sa kuɗin mu mu yi aikin su, sai su sa hannu a jihu su tafi suna fito, su ƙyale mu an musu aiki.
Ai su suka yi, eh.
Kuma su zo su sa lamba su ce ai su suka aiki, ba aikin gwamnati ba da gwamnati.
Su suka yi yaudari mutanen.
Yawwa, to ka gani shine gaskiyar magana. To amma ba shi abin da ya dame mu, so muke ai ƙoƙari ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da muka sa hannu, gwamnati tarayya ta sa hannu cewa daga nan zuwa shekara ta 2030 kowane ɗan adam zai samu ingantaccen ruwa, shine muke so yi.
Haka.
To amma gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya ba. Su kuma gwamnatin jihohi su ma su kaɗai ba za su iya ba. To amma mu haɗa gwiwa,
Ƙarfi da ƙarfe.
ƙarfi da ƙarfe sai a yi.
Taimakekeniya haka.
In sun yarda mu tafi a haka. To alhamdulillah, yanzu wasu jihohin da suka gama cewa yadda abin yake tafiya, da yawan suna dawowa suna cewa su yaushe za a zo, yaushe za su ga kuɗinsu, su ma ga kuɗinsu.
To alhamdulillah.
To dama mun yi wannan don mu ƙara musu zuma, wato zuma su yi su ai azma su zo su wannan abin da su yawa su ba harkar ruwa muhimmanci yadda ya kamata.
Haka. Azama. Haka. Su yi sha'awa su zo su shigo da kansu.
Duk wannan tagwayen hanyoyi da wani a sa fitilu da titi ko a je ana gina airport ko wani abu, ni ban ga amfanin shi ba idan baka ba mutane muhimman abubuwan da suke buƙata ba.
Eh.
Kuma ruwan sha nan shine na farko, bayan iska ba abin da ya fi muhimmanci a jikin ɗan adam irin ruwa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma su kansu jama'a, wani abu da yake bani mamaki shine jama'a musamman ko rashin ilimi ne ko kuma rashin dabara ne, ni ban sani ba. Kana ji kana gani, ko don kuma ana ganin ruwan sama yana zuwa, mutane ba sa su kansu ba sa ba kansu muhimmanci. Ko mutum bai sani ba yana ba ku ɗan garuwar ruwa, ɗan garuwa yana kawo mishi ruwa. Kuɗin da kake kashewa, kake lissafi kake kashewa wajen ɗan garuwa nan, idan da za ku zo ku haɗu unguwa guda an muku rijiya burtsatse ko a ƙauye ɗaya kuna ba da sai ga abin da za ka kashe a wata bai kai abin da kake kashewa kake wannan ba.
Bai kai wancan ba wannan.
Ga mutane abin da suke kashewa akan katin waya ya ninka ninkin ba ninkin na kuɗin da za su biya inda ruwan za su biya. Amma kuma ba za su biya kuɗin ruwan nan ba.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ya fi musu muhimmanci tsakanin ruwa da surutu a waya, wanne ya fi maka muhimmanci saboda Allah?
Ya fi muhimmanci Lallai kam akwai bambanci mai yawan gaske.
To shine.
Ranka ya daɗe, gashi mun koro kuma na ga tun ɗazu ana ta ɗago hannu alamun cewar ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin kamar ya cika. To amma dai duk da haka ina jin a cikin 'yan daƙiƙai, ban sani ba me za ka gaya ma al'umma bambancin wannan lokaci da ka hau kan wannan kujera ta ministan albarkatun ruwa da ma ruwan kansa da kuma gwamnatin baya misali, ma'ana ayyuka na alkhairai da wannan gwamnati ta kawo wanda wasu gwamnatocin na baya ba su kawo shi ba.
To na farko dai shine mu ba mu raina aikin da aka yi na baya ba. Duk inda aiki muka ga yana da muhimmanci mun ɗauka mun rungume shi. Saboda haka yawanci a manya manyan aikin ruwa ma ko na madatsar ruwa za ka ga har yanzu mu ba mu fara ba mu yi wani abu ma sabo ba. Duk a shekarun nan 6 da muke nan wurin ya zuwa yanzu mun mai da hankali akan ayyukan da muka gada.
To.
So ya kamata inda gwamnatoci haka suke yi da ana ta gama ayyukan nan. Amma akwai ayyukan da sun yi kusan shekara 30 ba a gama su ba, mu mun zo mun gama su a wannan gwamnatin.
Gaskiya. Alhamdulillah.
To muna ganin abin da ya kamata kenan a mai da hankali kan abin da mutane suka fi buƙata. Harkar noman rani mun ƙara inganta shi. Kwanan nan ma a 'yan watannin baya mun gyara wato magudanan ruwa da mun ƙara buɗe da filayen noman rani a Bakolori, a Haɗeja, a nan Kano, Kadawa da sauransu. Saboda haka inda shekara da shekaru ba ruwa ba a noman rani sai noman damuna, yanzu gashi nan ana noman rani a wurin. Saboda haka abin da muka fi mai da hankali kenan. Kuma za mu ci gaba. Ƙudurinmu dai mun kafa harsashi na yadda Najeriya za ta ci wannan ƙudurin na Sustainable Development Goals a mu cimma ta 2030, shekara ta 2030. To a kan shi muke. Za mu so muna wa'annan ayyuka ta harkar noman rani, ta harkar ba da ruwan sha a ƙauyuka musamman, ta harkar inganta tsafta. Don ka ga gwamnatinmu ita ce ta fara mai da hankali sosai a kan ma maganar yadda ake ba haya barkatai a titi.
Wanda inda za a daina wannan al'amari, kusan kashi 50% na matsalolinmu na rashin lafiya na lafiya a ƙasar nan da za a samu maganin shi. To saboda haka abubuwa da yawa suna tafiya, kuma wanda ake musu sun sani. Za ka ji wani lokaci mutane su ce wai su ba su ga abin da ma'aikatar ruwa suke ba. Zan ce musu ku shiga daji ku je ku ga abin da muke. In mutum yana so ya san abin da muke, ya je Gari a Makoda, ya je Makoda a jihar Kano, ko ya je Hadeja, ko ya je Bakulori, ko ya je Katsina Dutsen Ma, ya je ya ga aikin da muka yi, da kuma sauran madatsan ruwa ga suna a cikin dajin Allah da muke aiki a kansu.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya sa su ma gwamnatin da za su zo nan gaba, misali wanda zai karɓi wannan kujera, tunda ko ba daɗe ko ba jima, yadda aka zo haka kuma za a tafi insha Allah. To muna fata Allah ya sa duk wanda ya zo ya karɓa ya ɗora daga inda ka tsaya, ba wai ya ce zai yi sabo nasu kamar da sauran gwamnatocin baya suke ta yi ba, wanda kuma hakan ba shi da wani alfanu a cikin tafiya ta harkar gwamnati.
Insha Allah. Gaskiya.
So Allah ya saka da alkhairi da wannan irin ƙoƙari da kuma tunanin da aka yi na ɗorawa, babu adawa, babu kishi, babu hassada, babu gaba.
To amin ya rabbi. Amin.
Kuma gashi alhamdulillahi an ce an ɗora akan wanda aka faro, wadda muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata Allah ya sa su ma 'yan baya idan suka zo su ɗora daga inda ka tsaya. Allah ya albarkaci abin da aka yi. To masu kallon mu da sauraron mu, dole dai mu gimtse shirin a daidai wannan lokaci saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana.
Amin ya rabbi.
Sai dai kam lalle kafin mu rufe dole mu yi godiya ma shi ministan ruwa da albarkacin ruwa, wato Injiniya Suleimanu Hussaini Adamu, ɗan sarki kamar yadda na faɗi a farko, jikan sarki, sannan kuma Galadiman Kazaure a yanzu haka. Allah ya albarkaci rayuwa, Allah kuma ya ida nufi. Wato sai kuma su abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Malam Ashiru Shehu Kacako, a Bashir Bauchi, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.